Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman gasar cin kofin Euro ta nahiyar Turai. Duk da cewar an samu hutu dangane da waɗannan jerin wasanni da ake murzawa, amma duk da haka akwai bayanai da suke fitowa a shirin da ake na tunkaran wasannin dab da na kusa da na ƙarshe a wannan gasa, wato quarter final. Muna ɗauke da bayanai daga gasar ta cin kofin Euro, kazalika akwai bayanai a gasar cin kofin Copa America, tunda mun samu jadawalin jerin ƙungiyoyi da suka dangana zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a wannan gasa. Za mu dubi wannan jadawali tare da ga maka ranakun da za a murza waɗannan wasanni. Kafin daga bisani mu dangana jerin bayanai da muke ɗauke su daga nahiyar Turai, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal yayin da ta ƙara ta'azzara yunƙurinta na cefano ɗan wasan baya Riccardo Calafiori na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bologna. Muna ɗauke da bayanai dangane da ƙungiyar ta Arsenal da wannan ɗan wasa. Kazalika akwai rahotanni daga birnin Manchester kan yunkurin ta ita ma na ganin cewa ta inganta tawaga yayin da ta sallami mutane daga aiki a ƙungiyar. Akwai rahotanni ko shakka babu daga Manchester City kan ɗan wasa Rodri na ƙungiyar, wanda mun ka bayanai ko shakka babu a faifan bidiyo na baya, da kuma rahotanni da suke alakanta ƙungiyar ta Manchester City da ɗan wasa Joshua Kimmich na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Akwai waɗannan bayanai a cikin wannan tattaunawa. Birnin Barcelona, yunkurin ta na Cifano Nico Williams, abin da ya kici ya cinyewa, yunkurin ɗan wasa Lamine Yamal Lamar Zalida tare da wannan ɗan wasa, da kuma jadawali da ya fito a daidai wannan lokaci inda aka buɗe ƙofa domin jefa ƙuri'u dangane da ɗan wasan da ya fi cancanta lashe kyautar Golden Boy a nahiyar Turai a daidai wannan lokaci. Duka a cikin Barcelona akwai waɗannan bayanai. Muna ɗauke da bayanai daga Chelsea kan yunkurin ta ita ma na inganta tawaga, duk da cewar Arsenal ta mata nisa kan ɗan wasa Riccardo Calafiori na ƙungiyar ta Bologna. Akwai bayanai daga PSG, akwai bayanai daga sauran jerin ƙungiyoyin birnin Madrid, duka akwai rahotanni da suke kai ka dangane da ƙungiyar, musamman kan matashin ɗan wasan ta Arda Güler, wanda a daidai wannan lokaci yake taka rawar gani wa ƙungiyar ta Real Madrid, ko ce ƙungiyar ƙasarsa ta Turkiya, a gasar cin kofin Euro ta nahiyar Turai. Dole mu dangana cikin tattaunawa a daidai wannan lokaci ba tare da ɓata wani lokaci ba, amma ko shakka babu dole ne mu mika saƙon godiya ga mutane uku. Akwai ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United, Gama daga Oyoyela Libeni ya ci mun ga data domin ganin cewa an ci gaba da ka bayanai. Muna godiya da gudunmawarsa 100% ko shakka babu. Akwai Yusuf sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, duk da cewar hankalinsa yana kan gona amma bai manta da shafin kurra ba ƙwarai da gaske. Muna godiya da rawar da ka taka. Babai Faida na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona shi ma ya fito idan kuda ta ce to gashi, saboda a kwanakin baya bayan mun riƙe wuta kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kuma ana bashi bayanan da yake gamsuwa da su ko shakka babu. Muna godiya da rawar da kuka taka, kuma za mu ji korafin ka ko shakka babu a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da kai, saboda fa tabbas dole ne mu ja hankalin shugaban magoya baya. In bai bi a hankali ba, na ga alama kana harin kujeransa, wanda ya tashi ya ɗora ɗamara domin ya san abin da ake ciki a daidai wannan gabar. Amma kafin mu je ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, mu faro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Jamus ne ni kan za mu fara ni ma, ko ƙasar gasar cin kofin Copa America. Ina ga mu faro daga gasar Copa America, tunda su tun a sanyin safiyar ranar Laraba suka murza leda a wannan wasa da suka murza. Amma ku tsaya. Ranar 3 ga watan Yuli shekara ta 2023, ko in ce 3 ga watan Yulin kowane shekara shine ranar 'yan jarida na wasanni na duniya. Amma duk cikin ku ba da ya zo mun ya taya ni murna, duk cikin ku ba ku kyauta ba. Billahi lazi ba ku kyauta ba. Ranar 3 ga watan Yulin kowane shekara shine ranar 'yan jarida na duniya. Ni kuma kwanaki 2 ne, ko in ce kwanaki 4 kafin wannan 3 ga watan Yulin ma na kama aikin jarida na wasanni gaba ɗaya. Dan na kama aiki na ga ranar 28 ga watan Yuni, ranar ne ranar farko da na fara shiga gidan rediyo a yunkurin da nake na ganin na zama ɗan jaridan wasanni. Sosai ma kuwa ranar 28 ga watan Yuni, in dai ba na manta ba, ƙwarai ko da gaske. To a nan na fara yunkuri na ganin cewar ni ma na zama ɗan jarida, kuma yanzu ana lissafin na shiga shekara na shida kenan. Na cika biyar, na shiga shida, na shiga shida. Kuma a dogon tafiyan da ne daga wannan lokaci zuwa, sai dai ce alhamdulillah kawai. Dan an cimma abubuwa da dama, ina ga maka an cimma nasarori bila adadin, duk da akwai gwagwarmaya, amma alhamdulillah tunda har mun kai ga wannan mataki ƙwarai da gaske. Ku manta da ni, mu dangana gasar cin kofin Copa America. Kasar Brazil ta sha da gumin goshi ita ma, dan ta shiga cikin jerin kungiyoyi da suka dangana zagaye na dab na kusa da ƙarshe, quarter final, a wannan gasa bayan ta tashi 1-1 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Colombia a gasar cin kofin Copa America, wasan su na ƙarshe na rukuni da suka fafata. Kasar Colombia ce ta lashe rukunin da makin ta 7. Kasar Brazil a mataki na biyu da maki 5 a wannan rukuni idan ka duba ka ga lissafin yadda ya kasance a ƙarshe. Kuma jerin ƙungiyoyi guda biyu dukansu Sun dangana wannan zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe a wannan gasa na cin kofin Copa America. Amma na ga har yanzu ana tashin hankali a wannan yanki saboda akwai dukan da aka yi Vinicius Junior a cikin akwatin yadi na 18 wanda na'urar VR ta ce babu komai, amma daga baya bincike ya tabbatar da cewar ƙungiyar ta ƙasar Brazil ta cancanci bugun da kai sai mai tsaron gida a wannan ɓangare. Rafinha shi ya zara ƙwallo ƙungiyar ta ƙasar Brazil a bugun tazara ƙwarai da gaske. Muhammad Idrisa, akwai jan aiki a gaban ku saboda tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Uruguay a zagaye na gaba tabbas babban ƙalubale ne. Amma bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, dan ana maganar mashahuran 'yan wasa bai kamata ana musu kutse ba, sai dai a jira a ga abin da za su yi a filin wasa, saboda wani lokaci suna iya yin abin da ba ga tunani ba ko na minti guda. Kafin karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil a gasar ta cin kofin Copa America tun a ranar Asabar mai zuwa ne za a ci gaba da murza wasanni a wannan gasa, ko in ce tun ma Juma'a, tunda mai riƙe da kambun gasar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina za ta dafa fagen daga ne a ranar Juma'a da misalin wato ƙarfe 2 na dare a sanyin safiyar Juma'a kenan, inda za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ecuador. Ranar Asabar Venezuela da Canada, Colombia da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Panama, yayin da a ranar Lahadi kuwa ƙasar Uruguay za ta tunkari ƙasar Brazil a wannan gasa na cin kofin Copa America idan ka duba lissafin yadda yake. Abin da zai burge ka shine babu Vinicius Junior a wannan wasa saboda an ba shi katin gargaɗi da ya ɗara matakin da ake tsammanin kowane ɗan wasa ya samu a wasannin rukuni. Shi yasa Vinicius Junior zai rasa wannan wasa kuma zai fuskanci dakatarwa. Wannan babban koma baya ne a gare shi a yunkurin da yake lashe kyautar Ballon d'Or. Maganar gaskiya kenan. Dan idan har kana fatan lashe kyauta babba irin Ballon d'Or, to irin waɗannan wasanni ne ake tsammanin zaka fito ka nuna kanka, ka nuna iyakar iyawanka. Gashi shi ko yana fuskantar dakatarwa, kuma wani lokaci a cikin lissafin ba da wannan kyauta na Ballon d'Or ma ana saka yanayin kwarewa da ɗan wasa yake nuna a filin wasa, irin waɗannan ƙananan laifuka da ake ba shi katin gargaɗi. Ka san akwai ƙungiyoyin da katin ana ga a gasar Euro ne, akwai ƙungiyar da katin gargaɗi ne hana ta danganawa zagaye na gaba a wannan gasa. Kwarai ko da gaske, to wannan ma duka yana cikin lissafin idan ka duba bayanin yadda yake. Bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance Vinicius Junior tare da kungiyarsa ta ƙasar Brazil, wanda idan ta dangana zagayen kusa da na ƙarshe a wannan gasa dama ne a gare shi na ganin ya ci gaba da fafutukarsa na neman lashe wannan gagarumin kyauta na Ballon d'Or a duniyar ƙwallon ƙafa. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci mu dangana gasar cin kofin Euro. Ƙasar Portugal, fitaccen mashahurin ɗan wasan ta Cristiano Ronaldo, Ishaqa na Real Madrid yana son Ronaldo ga maka wuce tunaninka ƙwarai ko da gaske. Dan shi da kansa ya kamun wannan lissafi, duk da cewar na ga wannan lissafi ƙwarai da gaske da alƙalmar ƙididdiga suka fitar na cewar a cikin jerin 'yan wasa 368 da suka murza leda a gasar cin kofin Euro na shekara ta 2024, 'yan wasa 367 sun jingine takalmansu gaba ɗaya, banda mutum ɗaya tak. Ba sai na gaya maka waye ba, kai ma ka sani, Cristiano Ronaldo shi kaɗai ne mutum guda ɗaya da har yanzu bai jingine takalmansa ba daga wannan shekara na 2004 zuwa yanzu shekara ta 2024. Shekara 20 ne fa. Da yawa billahi lazi, ba kowa ba ne isa ya buga wannan ƙwallo. Kuma gashi har yanzu Ronaldo yana fara wasa wa kungiyarsa ta ƙasar Portugal, har yanzu yana yunkuri na ganin cewa ya samu mata nasarori daban-daban a kowane sassa da yake murza mata lida, kamar yadda lissafin ya tabbatar. Kuma idan har kana bibiyan ƙungiyar zaka san cewa ƙwarai da gaske irin abin da Cristiano Ronaldo yake yunkurin yi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal kenan a wannan mataki a gasar cin kofin Euro da ma sauran gasanni da yake murza a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal din a daidai wannan gabar, kamar yadda Binance ka tabbatar a daidai wannan gabar. Har yanzu a gasar da cin kofin Euro, abin da zai baka mamaki shine mahaifin dan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya ya ba Cristiano Ronaldo ya bashi shekara 4, Pepe ya bashi shekara 7. Abin da zai baka mamaki, mahaifinsa ma fa kenan wanda ya haife shi, babansa Cristiano ya bashi shekara 4, Messi ya bashi shekara 7, shekarar 34 ne. Pepe kai afuwan Pepe na ƙasar Portugal ɗin shi ba. Ka ban Lamine Yamal ɗin nan ɗan ƙaramin yaro ne, ɗan ƙarami kaɗan ina ga maka. Gashi suna shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus, wanda dukkan bayanan da suke kai ka duk ɗan wasan da ya zauna ya gana da manema labarai sai yayi magana kan ɗan wasa Lamine Yamal saboda rawar da yake takawa a shekarunsa. Kuma ka zo ka ce min wani abu saɓanin haka. Toni Kroos shi da kansa ya ce wannan yaro tabbas hatsari ne a duniyar ku. Toni Kroos fa naku na Madrid wanda kuke magana ilimin sa ƙwallo, shi da kansa ya zo ya bayyana irin rawar da Lamine Yamal yake takawa a shekarunsa 16, tabbas abu ne na al'ajabi da ya kamata a jinjina wannan yaro. Kai har shi karan kansa Jamal Musiala da mutane suke zuga shi, shi da kansa ya fito yake fa bayani guda ɗaya shine lokacin da shi yake shekara 16.
Ko ka'idoji bai cika na a bashi dama ya atisaye tare da tawagar farko na ƙungiyarsa ba a wannan lokaci. Bai ma cika waɗannan ka'idoji ba, amma Yamal Barcelona yake bugawa kuma yana murzawa ƙasar Sifaniya leda a babban gasa irin wannan. Allah ya kai mu ranar Juma'a kawai. Duk da na ga sarkin yaƙin Arsenal Yusuf ya riƙe wuta kan tawagar ƙungiyar ta ƙasar Jamus, shi ma na cewa yana goyon bayan wannan ƙungiya ta girgiza wannan kofi na gasar cin kofin Euro. Na san saboda Kai Havertz ne yayi. Kwarai ku da gaske, amma za mu jira mu gani saboda wasan a ranar Juma'a ne. Kaga Laraba, Alhamis akwai sauran lokaci, bari mu ƙyale su su huta kafin mu mai da hankali kan wannan ɓangare. Kai mu tsallake waɗannan bayanai a gasar cin kofin Euro baki ɗaya, mu dangana nahiyar Turai, ko in ce mu dangana tunda a nahiyar Turai din muke, mu dangana bayanai da muke ɗauke da su daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal musamman, saboda a nan kan Arsenal yanzu ta sha gaban kowa da kowa a yunkurin da jerin ƙungiyoyi daban-daban suke yi na cefano ɗan wasa Riccardo Calafiori na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bologna. An bayyana cewar tuni Arsenal ta tuntuɓi ɗan wasa Riccardo Calafiori tare da mutanensa, ta kuma yi tayin euro miliyan 47 akan teburin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bologna a wannan mataki, kamar da Binance Kamuna. An bayyana cewar Bologna tana buƙatar kuɗi ne euro miliyan 50 kan wannan ɗan wasa. Arsenal da tashi tsabaragen tsiya sai ta yanke kuɗin, maimakon ta cika miliyan 3 ba kawai. Miliyan 3 sai ta yi tayin euro miliyan 47 don tsabaragen 'yan duniya ne su. Kwarai ku da gaske, to ku cika ta kuɗin mana. Ina gaya muku Arsenal suna da kuɗi, Arsenal kuna ɗauka wasa ne. In ana maganar wanda suke da kuɗi a asusunsu yanzu, kuɗi a mara, billahi labi Arsenal ne. A ƙasar Ingila ba irin hankalinsu a kwanci su da City za su kashe ko nawa suke so, babu wani sauran damuwa, ba maganan kare doka ko na minti guda. Riccardo Calafiori shine mutumin da Arsenal ta mai da hankali a kansa a wannan mataki, saboda an bayyana cewar ana sa ran ƙungiyar ta Arsenal dai, duba da cewar ta zarce kowa da kowa, za ta iya kulle yarjejeniya tare da ƙungiyar ta Bologna domin ganin cewar ta ce fano wannan dan wasa, kamar da bayanan suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Akwai mu'amala mai kyau tsakanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bologna, musamman tun yarjejeniyar da suka yi na ɗaukan ɗan wasa Takehiro Tomiyasu daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Bologna zuwa Arsenal. To yanzu ake ganin cewar wannan mu'amala zai ƙara tallafawa domin ganin cewar Arsenal ta kammala ɗaukan wannan ɗan wasa nan ba da jima ba, dan an bayyana cewar tayin da Arsenal ta masa na kuɗaɗen albashi babu wata ƙungiya da ta irin wannan tayi. Tayin da ƙungiyar ta Arsenal ta masa tare da bayani da ta masa na yadda za ta yi amfani da shi a cikin tawagar ta idan har ya dangana, babu wata ƙungiya da ta nuna masa irin wannan yunkuri da take da shi nan da wasu 'yan shekaru masu zuwa kamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Kaga Arsenal ƙungiya ne wanda ake tafiyar da ita akan matakin da a wannan zamanin gaskiya mataki ne na daidai. Komai da suke a lissafe yake kuma da ilimi ake aiki tare da abubuwan da suka dace domin a tantance abubuwan kuma a yi su. Saboda wa mai horoswa Mikel Arteta ne zo inganta waɗannan abubuwa a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Komai za a yi sai an lissafa shi ɗaya bayan ɗaya kafin a yi shi. Shi yasa sun riga sun zauna sun yi nazari kan wannan lamarin, kuma an bayyana cewar mai horoswa Mikel Arteta saboda yana buƙatar ɗan wasan da yake buga ƙwallo da kafarsa ta hagu, shi yasa yake so su ci fano Calafiori, kuma gashi ya iya buga ƙwallo da kafar tasa, wanda haka yake tallafa su fito da ƙwallo cikin kwanciyar hankali daga baya tare da ƙwarin gwiwa da ɗan wasan yake da shi. Shine abin da ya ƙara burge Mikel Arteta kuma yake san ɗan wasa Calafiori ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Shugaban mugaban Arsenal shi ma ya ce ƙarshen Gabriel Magalhaes kawai ke so ya gani a cikin tawagarsa, shi yasa ake so su ci fano Riccardo Calafiori. Yusuf ne dai ban san menene yasa ake so su ci fano Calafiori ba a daidai wannan lokaci. Amma dai bayani na gaskiya shine ƙungiyar ta Arsenal ta yi babban kamu idan har ta kammala cefano dan wasa Calafiori daga ƙungiyar ta Bologna a daidai wannan lokaci, shine abin da zan gama. Saboda a shekarunsa malam 22 yake ba. A shekarunsa nan da shekara 3, 4, 5 zaka sha mamakin abin da zai zama. Ƙarshe dai Gabriel Magalhaes zai nemi ƙungiya kawai, shine abin da zan gaya masa, saboda fa tabbas a cikin togar Arsenal idan wannan mai gashin ya zo, magana ya riga ta ƙare, ba shi da wani gurbi da zai iya taka wasa. Isa mai faci ba mu ji daga gare shi ba dan gaudar da wannan dan wasa ko shakka babu, amma tabbas Nuruddin na san yana gona ƙwarai ko da gaske. To mun daga masa kafa a wannan mataki kuma za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. An bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din ƙarƙashin jagorancin Mikel Arteta ana sa ran cewar nan ba da jima ba kasuwar za ta ɗau ɗumi, kuma ana sa ran cewar za ta yi yunƙuri na ganin cewar ta inganta abubuwa a tsakiyar fili tare da cefano mai tsaron raga da kuma ɗan wasan gaba wanda za su zo su tallafa ƙungiyar musamman a ɓangaren tsaron ragan idan har Aaron Ramsdale na ƙungiyar ta Arsenal ya adabo da ƙungiyar, kamar da bayanai suka nuna a daidai wannan lokaci.
Tsakiyar fili ne har yanzu bamu ji wani ba'asi dangane da wane ne takamaimai Arsenal za ta kawo ba, amma dan wasan gaba kan mun san dan wasa Victor Gyökeres ne wanda Arsenal din ta fi mai da hankali a kansa kamar da bayanan suka nuna, amma farashin dan wasan shine abin da yake taka birki wa ƙungiyar ta Arsenal, yake hana ta motsi domin ganin cewa ta kammala ɗaukan sa kamar yadda rahotannin da muka samu a baya bayan nan suka nuna. Mikel Arteta shi karan kansa mai horo sun an bayyana cewa har yanzu tattaunawa tana gudana ta hanyar da ya dace tsakanin Arsenal da jami'ansa domin ganin cewa sun kulle yarjejeniya. Komai yana kan matakin da Arsenal take buƙata, komai yana kan matakin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal take buƙata tare da mai horo zai ta Mikel Arteta, saboda kowa yana jin daɗin mu'amala da ɗan uwansa dangane da yanayin yadda abubuwa suke tafiya a cikin ƙungiyar ta Arsenal. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Mu tsallake Arsenal tunda muna ƙasar Ingila mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Saboda ƙungiyar ta Manchester United bayanai da suke fitowa sun tabbatar da cewa ƙungiyar a wannan mataki ta yi sallama. Mutane ne suka rasa aikinsa a cikin ƙungiyar ta Manchester United, wanda na ga manya ya dage ya goyi bayan abun saboda ina ganin ya fahimci bayanin da suke fitowa cewa akwai ci gaba da za a samu a cikin togar ƙungiyar ta Manchester United. Saboda tun zuwan Sir Jim Ratcliffe ƙungiyar ake bayanin cewar menene sunansa Sir Dave Brailsford ɗin nan zai sallami mutane daga aiki, saboda shi baya son a samu mutane da yawa su ta aiki a wuri guda duk da cewar mutane kaɗan suna iya yin wannan aiki. Shi ya fi so ya ƙara wato ƙwarin gwiwa wa mutane da ke da su ɗan kaɗan don su masa aikin da ya dace, ba wai tara mutane da yawa na banza ba. Akwai ma'aikata sama da 1,000 a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Dan an bayyana cewar mutum 1,100 ne a cikin ƙungiyar suke aiki kamar yadda rahotannin suka tabbatar. To an sallami 250 daga cikinsu. Suna so su yanke abin ne ga baki ɗaya koma mutum 800 kawai da za su yi aiki a cikin ƙungiyar ta Manchester United. Ana ganin cewar wannan yunkuri ya fito ne sakamakon suna ƙoƙarin yanke kuɗaɗe da suke biyan mutane don su dada wannan kuɗi su saka shi a cikin tawagar Erik ten Hag aiki da shi domin inganta tawaga. United din an bayyana cewa ta ƙara wannan yunkuri ne domin ganin cewa ta tsere wa karya dokokin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ƙarƙashin jagorancin Sir Jim Ratcliffe, kamar da bayanan suka nuna a daidai wannan lokaci. Saboda rahotannin sun ce ƙungiyar ta Manchester United wannan yunkuri ya fito ne sakamakon tsallakewa karya wannan doka, kuma tana lissafin ɗiban waɗannan kuɗaɗe domin ganin cewar ta cusa su a cikin togar mai horaswa Erik ten Hag, an cefano 'yan wasan da suka dace sun taka rawa ƙungiyar ta Manchester United. Erik ten Hag ɗin shi karan kansa an bayyana cewar har yanzu ba a isa a cefano wani ɗan wasa idan bai sa hali a cefano shi ba, saboda har yanzu yana da dama mai ƙarfi a cikin togar ƙungiyar ta Manchester United da sahalewa a kawo wani ɗan wasa ko a'a a cikin togar kamar da bayanai suka nuna. Sai ya sahale kuma sai an zauna an kulle yarjejeniya kafin a cefano duk wani ɗan wasa da ƙungiyar ta Manchester United take buƙata a wannan mataki. Mun dai san akwai bayanai kan Matthijs de Ligt, mun san akwai bayanai kan Joshua Zirkzee na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bologna duka a cikin ƙungiyar ta Manchester United. Jarrad Branthwaite rahotanni kansa sun mutu kwanakin baya bayan nan saboda ƙungiyar ta Manchester United kamar da ka sani ta mai da hankalinta kan Matthijs de Ligt, ga Manuel Ugarte shi ma wanda PSG ta dage cewar sai an biya wannan kuɗi euro miliyan 60 kafin ta ci farar da shi. Kuma United ita ce ƙungiyar da ke kan gaba domin ganin cewa ta kawo ɗan wasa Manuel Ugarte cikin dogarta kamar da bayanan suka nuna. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. An yi maganan sabbin 'yan wasa. Dan Ashworth, sabon mutumin da suka cefano daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. An bayyana cewa yana so ya wani aiki ne cikin hanzari kuma aiki tukuru yake so domin ganin cewa ya tankaɗe abubuwa a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, ya cefanar da wasu 'yan wasa, ya kuma shigo da kuɗaɗe wanda za su tallafa ƙungiyar ta Manchester United wajen yin cefane. Ƙwarai da gaske. Irin su Harry Maguire nan duk a tankaɗe su, irin su Scott McTominay, Aaron Wan-Bissaka, duk su ne abin da ake tunanin nan ba da jima ba Dan Ashworth zai zauna domin ya tantance abubuwa irin cikin hanzari ne yake so ya aiki, saboda ana buƙatar kuɗin su shigo cikin hanzari domin United ta yi yunƙuri na ganin cewa ta inganta tawaga. Abin da yake ƙara min ƙwarin gwiwa cewa United za su ci a wannan kasuwa shine idan ka dubi mutanen da suka kawo, ka manta da waɗanda suka ka akan contract na dindin da masu Dan Ashworth, su Jason Wilcox, su Umar Bara da wannan zama za su yi a cikin ƙungiyar. Amma menene amfanin kawo Christopher Vivell idan har ƙungiyar ba za ta yi cefane irin cikin hanzari ta kuma aiki tukuru a wannan kasuwa ba? Wannan ya nuna maka karar a fili cewar suna shiri ne na musamman domin ganin cewar idan suka fara wuta ba mai iya taka musu burki, sai dai idan har sun yanke hukuncin taka wannan burki kansu.
Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a birnin Manchester ko shakka babu kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, wanda fa tabbas a wannan mataki ta shiga kasuwa kuma tana yunkuri ne na ganin cewa ta ci fado ɗan wasa wanda za su tallafa ƙungiyar, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Saboda ƙungiyar an bayyana cewa a shekarun baya tabbas ta yi asarar damammaki masu kyau da ta samu, wanda ya kamata a ce ta ɗauki mashahuran 'yan wasa musamman matasa wanda ya kamata su shigo cikin ƙungiyar su tallafa mata. An bayyana cewa akwai jerin 'yan wasa irin su Benjamin Sesko wanda tun kafin su kai wannan mataki ya kamata a ce United ta ɗauke su, amma ta gagara. Jamal Musiala shi ma na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich yana cikin lissafin, har ma da Erling Braut Haaland a wani mataki, su Declan Rice ɗin su dan wasa Moises Caicedo, dukkan United sun yunkurin cifarwa amma yunkurin ya gagara saboda babu mutanen da suka dace wanda za su yi wannan aiki domin tallafa ƙungiyar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kafin mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, ko shakka babu idan har kana fama da wata matsala ne mai suna rashin lafiya, idan dai ka je wannan shago to fa tabbas za ka yi ban kwana da wannan damuwa da yardan Allah. Saboda ba ƙwarai da gaske a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine duk wata matsala da kake fuskanta insha Allah ƙarshen ta ya zo idan ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu ga damuwarka cikin kwanciyar hankali tare da biyan buƙata. Wannan shagon Ana Ruwa Herbal Medicine zai biya maka duk buƙatar da kake da shi in Allah ya da, in dai har wata matsala ce ta rashin lafiya. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka mallaki wannan magani nasa da kake gani na Mi Aniyu, wanda fa ƙwarai da gaske wannan magani zai tallafa maka wajen ganin ciwon ka murmure daga dukkan wani ƙalubale da ya shafi matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, kaikayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine za ka samu sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka da yardan Allah, musamman idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Mi Aniyu insha Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal ake iya samun wannan magani na Mi Aniyu, wanda fa ƙwarai da gaske zai tallafa maka domin ganin ciwon ka samu sauƙi. Ga maganin sa na Red Lion a daidai wannan lokaci, magani ne da ake buƙatar maza su yi amfani da shi, magani ne na ƙarfin gaba. In dai har kai namiji ne ka dangana wannan shago ka mallaki wannan magani insha Allah babu nadama sai dai biyan buƙata. Saboda fa ƙwarai da gaske zaka samu wannan biyan buƙata cikin kwanciyar hankali a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na wato cutar kansa. In kana fama da matsalan kansa ne ka je ka ce musu kansa ne damuwarka, insha Allah za a baka magani mai nagarta, magani mai tasiri da zai tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na wato cutar koda. In kana fama da matsalan koda ne ka je wannan shago ka ce musu fa tabbas cutar koda ne damuwarka, ana baka wannan magani shikenan maganan matsalan koda kai ban kwanar ita gaba ɗaya da yaddan Allah. Ga maganin sa na cutar wato hawan jini, in jinin ka yana hawa ka je wannan shago ka ce musu fa tabbas damuwarka guda ɗaya ita ce hawan jini, ana baka wannan magani shikenan kai ban kwana da dukkan wata matsala mai suna hawan jini da yaddan Allah. Kana shan sa shikenan sai dai kawai ka samu biyan buƙata tare da yin ban kwana da wannan cuta na hawan jini insha Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Duk wata matsala mai suna ulcer kana shan wannan magani ina gama shikenan ka ban kwana da ulcer cikin kwanciyar hankali. Garau zaka ji ka zanzan, sai dai kawai ka ci gaba da gudanar da rayuwanka yanda ya dace cikin kwanciyar hankali. Kar ka ɓata lokaci, ka dangana domin ka lalabe su akan 08025307274 da kuma 07033773112. Su ne jerin lambobi guda biyu wanda fa tabbas za su biya ma buƙata cikin kwanciyar hankali idan ka lalabe su akan waɗannan lambobi domin ganin cewa ka murmure daga kowane irin cuta da kake fama da shi a kuma ko ina kake a faɗin duniya, da idan Allah wannan magani zai ishe ka domin ganin cewa ka samu abin da kake buƙata. A birnin Manchester har yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ƙwarai ko da gaske ranar 3 ga watan Yuli shine ranar da ta cefano ɗan wasa wato menene sunansa Rodri da ƙungiyar ta Manchester City, 3 ga watan Yuli shekara ta 2019. Gashi dai ɗan wasan ya taka rawa ya lashe kofuna mallam, an samu biyan buƙata. Sai dai Allah san barka ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City kan wannan ɗan wasa. Amma abin da yake damunsa a wannan mataki shine wane ne zai mai gurbin Rodri a cikin togar ƙungiyar ta Manchester City idan yau aka yi bacci aka tashi aka ce Rodri ya samu rauni. Mun ga rahotanni da ke alakanta ƙungiyar ta Manchester City da ɗan wasa Joshua Kimmich. Dan ɗan wato Awaisu shi da kansa ya tura min wannan bayani yana ce mun tabbas suna buƙatar Joshua Kimmich a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. To bayanan da ya duka dai suna ta kai komo ne kan Kimmich ɗin nan. Ban san me yasa kowace ƙungiya har yanzu bata tsaya tsayin daka ta ce Kimmich ɗin nan take buƙata ba. Bayan tana so da ɗan wasan ya sabunta kontragi, duk da har yanzu ba mu ga alamun tai yana nan akan teburinsa ba.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal an bayyana sunanta, an bayyana City, an bayyana Manchester United. PSG ma a wani mataki an bayyana su a cikin yunkurin cefano wannan ɗan wasa. Amma kowa ba wanda ya wani yunkuri da za ka gani ka ce ƙwarai suna buƙatar wannan ɗan wasa. To, bari dai mu jira mu gani, amma idan da ya shiga tsakiyar filin City ƙwarai da gaske zai tallafa ƙungiyar ko da ko idan Rodri yana nan ko da baya nan. Dan shi kansa a wasu korafinsa shine shin wai menene dalilin da yasa City ba ta da wani ɗan wasa da zai shiga tsakiyar fili ya tallafa mata bayan Kovacic. Kovacic in ma ba burge shi ke ba saboda ya manta sunansa a bayanin da ya manga maka, kawai kira yake mai babban wando dan Chelsea. Shikenan abin da yake faɗa. Sai daga baya can shi da kansa ma fashi da dariya da ya ka bayani. Amma dai an bayyana cewa ƙungiyar ta Manchester City a wannan mataki ƙwarai da gaske tana harin cefano lamba 3 domin ganin cewa ta inganta wannan ɓangare a cikin togarta. Gaskiya City suna buƙatar lamba 3 nan fa. Ana ta maganar tsakiyar fili ne amma lamba 3 ma babu shi wani na ƙwarai a cikin tawagar gaskiya. Sergio Gomez nan ne kakan wasan da ta gabata Nathan Ake ne ta buga wannan gurbi saboda kawai Bahago ne shi yasa ita buga, amma ba wani lamba 3 da za ka gani ka ce ƙwarai aikinsa shine buga leda a wannan lamba 3 kawai. Ya kamata a ce fano Bahago wanda zai iya tallafa a wannan gurbi ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. An bayyana cewa rahotanni sun tabbatar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr, ƙungiyar mu kenan, mun yi tayin euro miliyan 60 wa mai tsaron ragar ƙungiyar ta Manchester City, wato dan mai tsaron raga Ederson na ƙasar Brazil kenan, tare da tayin contract shekaru 2. Idan har ya amince to shikenan City za ta yi yarjejeniya domin ganin cewa ta ce fanar da mai tsaron raga Ederson ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Dama shi ka an kwana biyu ana ta ka bayanan cewar menene sunansa kai kungiyoyi daga ƙasar Saudi Arabia suna buƙatar su da sauransu, duk dai akwai waɗannan bayanan duka a cikin birnin Manchester a daidai wannan lokaci. Amma za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa kan ɗan wasa wato na Manchester City mai tsaron raga Ederson. Kai mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ba na ga maka dama an ka korafi akan ka ba bai da ya ce baka haɗa kansa a wasu jawabai, baka magana ko a cikin group ɗinsu, baka komi, kawai ka rabu da su kara da group ɗin ma ce sun kashe shi ya mutu saboda baka nan. Ƙwarai ku da gaske to ka dai ji bayani, magoya baya sun fara korafi akan ka sun ce baka ci musu komai. Ka je ku tattauna da su. Yawa bayan da za a yi ni ba zan iya tare maka ko ina ba, ka je ku tattauna da su shine rufin asirinka a wannan mataki. Amma dai bayanai sun tabbatar da cewa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona an fidda jadawali tare da buɗe ƙofa domin a kada ƙuri'a kan mashahurin ɗan wasa da ya fi taka rawar gani ɗan ƙasa da shekara 21. A wannan mataki rahotannin sun jaddada cewa Lamine Yamal ya zarce kowa da kowa a wannan ƙuri'u da ake kaɗawa. Kai dama wane zai ci kyautan? Wani ɗan benci ne, ba maganan ƴan benci a wannan matakin fa, wanda suke buga ƙwallo ake maganan su gaba. Yawa Lamine Yamal shine kan gaba a cikin wannan yunkuri da ake na ganin an kaɗa ƙuri'u yanda suka dace dan a samu mashahurin ɗan wasa da zai lashe wannan kyauta na gwarzon matashin ɗan wasa na shekara ta 2024. Lamine Yamal ya sha gaban kowa da kowa, na jaddada maka shine yanzu kan gaba a cikin lissafin kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Amma Lamine Yamal a wannan mataki ya jaddada cewa ƙwarai da gaske yana son taka leda tare da Nico Williams a kakan wasa mai zuwa. Amma sai dai shi da kansa ya faɗa ya ce Nico Williams ɗin kuma ya gaya masa bila adadin cewa yana jin daɗin zamansa a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club. Ai ka san dama ba wai dan baka jin daɗin wuri ba ne wani lokaci zaka bar shi. Dan kawai lokacin barin wurin yayi ne. Sosai ba kuwa, amma dai damuwan shine yanzu haka ita kuma Barcelona bata isa ta ce balo wani dan wasa ba har sai idan ta ci fanar. Abin da ke ci musu tuwo a ƙwarya kenan. Gashi wannan yarjejeniya na ɗaya shiga ɗaya fitan mata gagara kulluwa. Deco yana nan yana aiki, Joan Laporta dukkansu sun kafe kai da fata suna aiki tukuru domin ganin cewa an kullo wannan yarjejeniya, komai ya riga da ya kammala. Kwarai ku da gaske, amma har yanzu babu wani labari da zaka gani wanda zaka ce akwai haske dangane da wannan yunkuri da ƙungiyar ta Barcelona take na cewa za ta samu abin da take buƙata a wannan mataki. Har yanzu shiru ne ina gama. To shine gagarumin damuwar da ƙungiyar ta Barcelona take fuskanta a wannan mataki. An bayyana cewa sun kulle yarjejeniyar contract da duk wani abu da ya shafi maganar albashi na dan wasa Nico Williams tun kusan wata guda da ya wuce. Kuma dama dan wasan yana ɗaya daga cikin 'yan wasa da suke zaurci, amma sai dai ba su gamsu shine mutumin da ya dace su cefano ba sai da ya fara taka leda a gasar cin kofin Euro na shekara ta 2024 nan. Bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Me wato jami'in dan wasa Ansu Fati na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wato Mendes kenan, ƙwarai da gaske jami'in fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallon kafa, shine mutumin da ƙungiyar ta Barcelona ta tuntuɓe shi domin jaddada masa cewa kada ya saurari wani tayi kan ɗan wasa Ansu Fati a wannan matakin da ake. Saboda akwai ganawa da ya gudana tsakanin Deco, daraktan ƙungiyar ta Barcelona, da ɗan wasa Ansu Fati, inda ya jaddada masa cewa sun ɗora yaddansa a kansa a kakan wasa mai zuwa. Suna fatan yi amfani da wannan dama domin ya taka rawar gani wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kamar da rahotannin suka tabbatar. An bayyana cewar Ansu Fati yanzu ya shiga aiki tukuru domin ganin cewar ya gamsar da mahukunta a cikin ƙungiyar ta Barcelona, kuma tabbas wannan dama ne a gare shi mai kyau wanda ya kwana biyu bai same ta ba a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, inda aka bayyana cewar ƙwarai ɗan wasan zai mai da hankali domin ganin cewar ya yi amfani da wannan gagarumin dama da ya samu don ya gamsar da mahukunta a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙwarai da gaske wa ɗan wasa Ansu Fati a cikin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Ni damuwa na shine idan ya zauna Lamine ma ba zai samu wannan riga mai lamba 10 ba. Yanzu na daina jin tsoro, a bashi rigan kawai, ita ce daidai da shi. Na ga maka in ya saka wannan riga, in ya yanke kai kaɗa ma ita, abin sa ya fi kyau. Yawa reza yanki ba kawai kana yanka kaɗa masa 10 ya ganta, ya san cewa kai ba sa'ansa ba ne ƙwarai da gaske. Amma shi ma Ansu Fati za mu jira mu ga lamarin sa yadda zai kasance. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona dan wasan ta na baya Ansu Fati, ko in ce Ronald Araujo, yana son zama a cikin ƙungiyar kamar da bayanai suka tabbatar. Dan an bayyana cewa ƙungiyar ana ganin idan ma har za ta ci da Ronald Araujo, to sai ta buƙaci euro miliyan 100 kafin ta sai da shi. Euro miliyan 100 ba ƙaramin kuɗi ba ne. Billahi ladhi na ga muku. To amma dai za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance kan dan wasa Ronald Araujo a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Shi ma dan wasa Mikayil Faye an bayyana cewa ya buƙaci lokacin taka wasa isasshe a kakan wasa mai zuwa. Amma wannan tabbaci shine abin da bai samu ba daga mai horaswa Hansi Flick da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. To shi dai ya ce idan ba zai samu wannan ba, kawai a sai da shi. Shine kawai abin da ya faɗa. Kuma dai da alama ƙwarai ba zai samu wannan abu da yake buƙata ba a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Mu tsallake waɗannan bayanai a wannan mataki mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, inda a nan kam ƙwarai da gaske akwai bayanai kan matashin ɗan wasa Arda Güler na ƙungiyar ta Real Madrid. An bayyana cewa a kakan wasan da ta gabata wacce aka karkare kenan, ɗan wasa Arda Güler na ƙungiyar ta Real Madrid duk bayan atisaye mafi akasarin lokuta sai an gaishe yana zub da hawaye saboda rashin isasshen lokacin taka wasa da yake fuskanta a cikin ƙungiyar. Amma daga bisani an bayyana cewa abin ya tallafa masa ƙwarai da gaske, saboda hakan ya sa shi ya ƙara azama tare da ƙaimi musamman a cikin ɗakin ɗaga nauyi domin ya samu cikakkiyar lafiyar da ake buƙata, tare da kuma ci gaba da yunkuri a filin atisaye ma a tare da ƙwallo domin ganin cewa ya gamsar da mai horaswa Ancelotti domin ya murzale da a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Kwarai kan ya buga tun daga shi yanzu muna ganin sa yana taka leda da kyau a gasar cin kofin Euro da yake gudana. Sosai ma kuwa. Bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance Arda Güler kakan wasa mai zuwa kan irin rawar da zai taka ƙungiyar ta wato Real Madrid a shirin da suke na cigaba da kare kambun su gasar La Liga ta ƙasar Spaniya da kuma gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai din a kakar wasa mai zuwa. Jude Bellingham tare da ɗan wasa wato Brahim Diaz an bayyana cewar daga zarar an karkare gasar cin kofin Euro watakila a yi nazari kan raunuka da suke fama da shi musamman a kafaɗarsu. An bayyana cewar da a lissafin 'yan wasan a wannan mataki ba wani maganar tiyata, ba za su yi tiyata ba don sun riga sun yi wannan magana tare da likitocin ƙungiyar ta Real Madrid tun kafin su tsallake ƙungiyar su tafi hutun ƙarshen kakan wasa da kuma murzali da a gasar cin kofin Euro da shi Jude Bellingham na ƙungiyar ta Real Madrid ke wa ƙasar Ingila a wannan gasa na cin kofin Euro. To Bellingham da wannan rauni gaskiya baya barin sai taka rawan da ya dace, ko yana taka rawa amma ba ko da yaushe ba. Sosai ma kuwa, har ina mamakin ma da wannan raunin kafaɗar nasa yake watsewa yana cin ƙwallo yana faɗuwa hankalinsa a kwance bai ma damu ba. Kwarai kuwa, amma dai shi Ibrahim Diaz yanzu me yake ba abin da yake bai kamata a ce yayi wannan tiyata na raunin nasa yanzu. Dan tun ƙarshen kakan wasa mai aka buga a nahiyar Afirka wasanni neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya ne guda biyu. Kuma dama ya sani idan har aka karkare kakan wasa gasar Euro ne daga gasar Euro idan gwai kuskure a tisaye kafin ya da za a curinsa a tawagar Real Madrid. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance dan wasa Jude Bellingham na ƙungiyar ta Real Madrid ƙwarai da gaske tare da wannan matashin dan wasa Brahim Diaz da ke cikin tawagar ƙungiyar. Kylian Mbappe shine dan wasan da a wannan mataki aka bayyana cewa Real Madrid tana sa ran kafa tarihi a lokacin da za ta gabatar da shi a gaban magabanta a ranar 16 ga watan Yuni shekara ta 2024 da muke ciki. Tana sa ran saka wasu sabbin kamarori ne ta ko'ina a cikin filin wasa domin a ɗauki abin ta hanyar da ya dace.
Kwarai ko da gaske, in ka ga shirye-shiryen da suke, za a yi kaza a Santiago Bernabeu, za a yi wannan, za duk dai sun gama shiryawa yanzu kan gabatar da wannan dan wasa a ranar Talata 16 ga watan Yuli shekara ta 2024 da muke ciki. An bayyana cewa cikin dare za a gabatar da shi, shi yasa ake sa ran za a rufe Santiago Bernabeu kirif ƙarfe 7 na dare suke son gabatar da shi game da bayanai suka nuna. Zai gama yin su wani gwaje-gwajen lafiyarsa da komi da komi da rana, daga safiya duk zai gama wannan abu, amma sai a cikin dare ƙarfe 7 zai dangana wannan filin wasa da ake sa ran magoya ba 80,000 za su dangana domin kanin cewa sun kalle shi tare da rigan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda za a sanya masa riga mai lamba 9 kamar da bayanan suka nuna a daidai wannan lokaci. Allah ya kai mu ranar 16 ga watan nan. Kuma mun gaji a zo a gabatar da shi kowa ya huta. Yawa su Buhari Lawan su ƙyale mu, ni kan ina uban Doma Real Madrid ne. Kwarai da gaske Sadiq Nefa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Doma United. Doma United sun taɓa ƙasa a gasar cin kofin NPFL ta Najeriya. Ina ga shi yasa ya ɓace kwanakin baya bayan nan. Amma dai an bayyana cewa ƙungiyar ta Real Madrid ta sabunta kontragin wato Pintos, Anthony Pintos kenan a daidai wannan lokaci, wanda ya kasance ɗaya daga cikin mutane da suke tallafa mai horaswa Carlo Ancelotti, tare da Luis Lopez wanda ya kasance mai tsaron raga, wato mai horaswa na masu tsaron raga a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Bayern Munich da PSG a wannan mataki. Na riga na gaya muku PSG ba sa cikin hanzari domin cefane da Manuel Ugarte. Sosai mako kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich kullum sai ta kira waya domin dan wasa Xavi Simons ya dangana ƙungiyar kamar da bayanai suka nuna. Dan wasan ne makomarsa a hannunsa take shi kadai in ga maka. Saboda a matakin da suka zo akwai yarjejeniyar da suka kulla lokacin da suke so dan wasan ya dawo ƙungiyar, suka ɗauki damar da ke cikin contractin sa a RB Leipzig na ya dawo ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, suka ci shi akan euro miliyan 6, sai da ya ga musu babu wanda isa ya ga masa wajen da zai murza leda. Ka ji wasu hukunce-hukunce da PSG suke amincewa da shi, 'yan wasa suna shaƙe su, suna bari su shaƙe su. Wai shi kaɗai zai faɗi inda zai dinga murza leda a kowane kakan wasa. Tun da suka siyo shi bai taɓa murza leda a kowane kakawa PSG ba. Kuma yanzu ma sun amince zai bar ƙungiyar ne akan kontragi na aro, kuma du suna contract kana da igiyan contract kana mu kai. Rabu da lamarin PSG, za su bani haushi ne kawai in ga maka. An bayyana cewar ƙungiyar ta Bayern Munich ita ce take ci gaba da riƙe wuta domin ganin cewa ta ɗauki wannan ɗan wasa. Kai mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, dan an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan mataki mai horas da ita Enzo Maresca yana shirin ba da sabon gurbin taka leda ne wa ɗan wasa Christopher Nkunku. Dan an bayyana cewa yana ƙoƙarin yin nazari ne kan lamarin, zai dinga canja masa guraben taka wasa ne a kakan wasa mai zuwa, musamman wasannin share fage na tunkarar sabuwar kakan wasan. Zai gwada shi a gefen hagu da dama, zai gwada shi a gurbin lamba 9 da kuma taran ƙarya kamar da suke faɗa a turanci first nine. Dan sun yi imanin cewa idan har aka samu ɗan wasa Christopher Nkunku yana taka rawar gani yana kuma zira ƙwallaye, ƙwarai da gaske zai tallafa Chelsea. Dan har wasu a cikin ƙungiyar sun yi imanin cewa da ɗan wasa Christopher Nkunku zai zauna a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ya zama da cewa yana da cikakken lafiya kamar a kakar da ta gabata, to Chelsea da ta ƙare a matakin da ya wuce wannan mataki na biyar da ta karkare a cikin teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a kakan wasan da ta gabata, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin yadda suka ce kakan wasa mai zuwa kan taso, wasannin share fagen ma duka sun zo a daidai wannan gaba. Amma a Chelsea dai rahotanni sun tabbatar da cewa Chelsea a wannan mataki babu wani abu da ke faruwa domin ganin cewa ta ci da ɗan wasa Ben Chilwell. Amma da yiwuwar Ben Chilwell zai bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea idan har Chelsea ta cefano ɗan wasan baya Bahago. Ben Chilwell, ko da ke Chilwell fa kullun a ɗakin jinya yake, shi ma kuɗin asibiti ne kawai wannan idan ka ajiye shi za ka yi ta biya har sai ka gaji. Magana ta gaskiya kenan, duk ƙungiyar da take son ci gaba tare da lashe kofuna dole ne ta rabu da irin waɗannan 'yan wasa. Ƙwarai da kawo waɗanda za su taka mata rawa kai tsaye shine abin da ya dace da ita. Amma irin su Chilwell ka kamanta kawai je wata karamar ƙungiya, duk ranar da ya lafiya in ya dawo saboda sunansa Chilwell ne ya ta buga wasa. An bayyana cewar ƙungiyar ta Chelsea ma dai har yanzu ƙofar ta abu da take domin ganin cewa ta ke farar da ɗan wasa Cucurella idan har ta samu wani gagarumin tayi daga wata ƙungiya. Cucurella ma kun kalli Cucurella da yake murzali da a gasar cin kofin Euro kuwa? Kaga Cucurella da ya buga wasa a ƙarshen kakar wasan da ta gabata ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea? Ina ga dai mahukuntan nan gaskiya suna ɗan taɓo su abubuwa da suke ɗan taɓa kansu sosai ma kuwa. Conor Gallagher an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid ne kacal ƙungiyar da take yunkurin ɗaukar sa a wannan mataki da ake a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Amma sai dai ɗan wasan ƙungiyar ta wato Atletico ya mata tsada, musamman ga maganar kuɗaɗen albashi da farashin da ƙungiyar ta Chelsea ta sanya a kansa, kamar da rahotanni suka tabbatar a cikin ƙungiyar ta Chelsea.
Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. A daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan tattaunawa, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.